أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Safar, hijira 1446. Za mu dasa insha Allah ta'ala cikin karatunmu na littafin Aljawharatul Farida na Alhafiz Alhakami. Za mu tashi fasulun wa shirku ja'luka niddan lil ilahi wa lam yusharik Allah fi takhliqina ahadu tad'uhu tarjuhu takhshahu wa taqsiduhu li daf'i sharrin wa minhu alkhayr tartafidu wa ilmuhu bika ma'a sam'i ad-du'a'i wa qudratin wa sultani ghaibin fihi ta'taqidu. مثل الأولى بدع الأموات قد هتفوا يرجون نجدتهم من بعد ما لحدوا، وكم نذورا وقربانا لها صرفوا ظلما، ومن أنفس المنقوش كم نقدوا، وكم قبابا عليها زخرفت ولها أعلي النسيج كساء ليس يفتقد، فهم يلوذون في دفع الشرور بها كما لها في قضاء الحاجات قد قصدوا، ويصرفون لها كل العبادة دون الله جهرا وللتوحيد قد جحدوا. إن لم تكن هذه الأفعال يا علماء شركا فما الشرك قولوا لي أو ابتعدوا. إن لم تكن هذه شركا فليس على وجه البسيطة شرك قط ينتقد. Yace wa shirku, abin da ke shirka, ja'aluka niddan lil ilahi, shine sanya mu Allah wani tsara. Nidd kenan shine mumathil, musawi, nazir. Ka sanya mu Allah wani wanda yake daidai da shi, wani tsarin shi kenan wanda kana daidaita shi da Allah, kamar da kafirai suka ce a cikin wuta, izinu sawikum bi rabbil alamin. Kenan shirka shine sanya mu Allah kishiya. Walam yushariki Allah fi takhliqina ahadu, kuma Allah bai yi tarayya da wani ba a wajen halittar mu. Ma'ana babu wani wanda ya kama mu Allah a wajen halittar mu. To tunda shi kadai yayi halitta, alalahul khalqu wal amr, kenan shi yake da al'amari baki ɗaya na addini da na ibada, tunda shi ɗaya yayi halitta. Tad'uhu tarjuhu, ka ɗora kiran shi kamar yadda kake kiran Allah, ka ɗora ƙauna a wajen shi kamar yadda kake ƙaunar Allah. Takhshahu, kana jin tsoron shi, wa taqsiduhu, kuma kana nihin shi, li daf'i sharrin, domin tunkuɗe ma wani sharri, wa minhu alkhaira tartafidu, kuma kana neman alheri a wajen shi. Tartafidu ma'ana tatlub. Wa ilmuhu bika, kuma kana da ƙudirin cewa yana da masaniya game da kai, ma'ana ka ƙudirce cewa ya san halin da kake ciki na bala'i ko na alheri, ma'a sam'i du'a'i, tare da cewa yana jin wato roƙon da kake mashi, Allah stajibu lahu ila yawmil qiyamah, wa qudratin, da kuma cewa yana da iko akan ya biya ma bukatu ko ya janye ma matsala, wa sultani ghaibin, da kuma wato yana da iko akan sanin gaibi, fihi ta'taqidu, duka a cikin wannan wanda kake kira, wanda ka sanya ma Allah kishiya, kake kudirce haka. Masalul ula bidu al amwati qad hatafu, ya ce kawar misalin waɗanda suke ɗaga muryoyinsu a wajen kiran matattu, yarjuna najdatahum min ba'di ma luhidu, suna fatan samun wato a agajinsu bayan an yi masu kabari, an makinan luhidu, an sanya su cikin lahadi. Kenan wannan wato shine yake bayanin shirka, waɗanda suke kiran matattu wanda ba su ji, ba su da masaniya akan halin da kake, to kai kuma kana da ƙudurin cewa ai waliyai ne, masu matsayi ne wajen Allah, saboda haka suna ji, Allah ya ba su ikon su ji kuma suna da ikon su kama maka. Wa kam qibaban alaiha zukhrifat, ya ce kubbobi guda nawa ne aka yi masu kwalliya akan wannan kaburburra. Kenan qibab jam'i ne na qubba. Qubba shine dan ɗakin da ake yi a kewayen kabari, ko kuma an tsallake guda. Wa kam nuzuran wa qurbanan laha sarafu, na'am. Yace wato nawa ne na alwashi da ababe na kusanci waɗanda suka ɗora sarrafawa ga waɗannan kaburburran, zulman, a matsayin zalunci, wa min anfasil manqushi, kuma daga cikin wato mafi tsadar kuɗaɗe, kam na kadu nawa suka kilga suka ba da. Ana almanqushi nan wurin yana nufin kuɗaɗe waɗanda ake mazane, dirhami da dinari. Kenan nawa ne kuɗaɗe waɗanda suke masu kima, masu daraja suka ɗora ba da, domin masu zuwa ziyarar wato kaburburan waliyai yawanci suna baro kuɗi.
Dan ɗakin nan idan mutum ya shiga akwai ma wani asusu da aka ware ko ta gidauniya wanda duk in ka shigo to sai ka bar wani abu, kuma jikokin shi wannan waliyin su ne za su ɗora amfanuwa da shi. Kamar da dama shi Shehu ai tun yana da rai ya ce duk wanda ya bashi sadaka zai shiga aljanna, ko duk wanda ya ci da shi ko ya taimake shi. To yanzu bayan wucewan shi kenan hada zuri'an shi duka suna da wannan falalai. To in mutum ya shiga wajen ziyarar kabarin Shehu ko alƙubba zai bayar da sadaka. Wani bi ma kana samun waɗanda suke kula da wurin, kamin ka shiga sai ka gane su ka masu wani abu, bayan ka shiga kuma can akwai gidauniya. To shine malam yake cewa alwashi guda nawa aka kai wannan wuri, abubuwa na kusanci ga Allah wanda ake ba da kusancin su ga Allah kamar raguna da shanu da raƙumma da ake yankawa, nawa suka ɗora sarrafawa a wajen wannan kaburburra, zulman kawai don zalunci da rashin sanin addini da wato ɗauka haƙƙin Allah ka ba wani Allah. Wa min anfasil manqushi, da kuma cikin mahi kimar kuɗaɗe, kam na Kaduna wa suka kilga, wa kam qibaban alaiha zukhrifat, alqubba nawa akan waɗannan kaburburra aka ɗora yi masu kwalliya. Yana cikin abin da suke dan su ruɗi jahilai ga magarin mutane. Wannan wato in an yi alƙubba sai ga an mata wani kwalliya mai kyau, bayan kwalliyan ma za a biyo da wato wani yadi ko wani kyalle mai walƙiya shi ma mai ɗaukar hankali, a yi mashi labule yanda ake maka'aba, haka suke ma wannan wato dan dai ɗaukar hankalin wawaye daga magari. Da mutum ya shiga sai ya ruɗe, da ya ga wannan kyalle da walƙiya sai ya gano ka lalle lamarin yana da girma, sai ya faɗi yana wayo shi wayo kan shi wali ka cece shi. Wa kam qibaban alaiha zukhrifat, ya ce qub alqubba nawa aka ƙawata akan wannan, walam walaha kenan u'lin nasiju. To u'linan wurin ma'ana aka ɗaukaka saka kisa'an a matsayin wato tufahin da za a tuface shi, laisa yuftakadu, ya ce ba a rasa. Wani kuma wani riwaya kuma uguli ko ugulin nasij, ma'ana aka sanya wato saka wacce take mai tsada mai kima. Kenan ma'ana yana nuni akan annasij da alkisa wanda ake lulluɓe wannan alkubbobin da shi, nan wato saka wanda ake sakawa na hannu da kuma kyallaye waɗanda ake lullubewa da su. Yace laisa yuftaqadu, wannan duka ba a rasa su a wajen. Fahum yaluzuna fi daf'i shurur biha, su suna wato neman tsari gare su ko kuma suna laɓewa a wajen waɗannan alƙubbobin a wajen su ture masu sharurrukan da suke fama da su, kama laha, kamar yadda gare su ne fi qadal hajati, a wajen biyan bukatoci kada kasadu suka nufa hakika. Ana sun nufi waɗannan a wajen biyan bukatocinsu, kenan suna neman su tunkuɗe masu sharri kuma su biya masu bukatoci su janyo masu alheri. Wa yasrifuna laha kullal ibadati duna Allah jahran walit tauhid qad jahadu, ya ce suna sarrafa dukkanin ibada ga wannan alƙubbobi da kaburbura, duna Allah koma bayan Allah, jaharan ƙarara, duk wata ibada da ka sani babu wadda suke saunar su yi a nan wurin, domin sun gama sakankan cewa ai waɗannan waliyan Allah ne, sai an bi ta hanyar su ne kaɗai Allah zai karɓa. Walit tauhidi qad jahadu, kuma sun zo sun yi jayayya da tauhidi, sai ka ji shi ana zancen tauhidi ma haushi yake ji. Da yawa daga cikin ubadul qubur idan aka masa zancen tauhidi sai ka jiran su ɓacewa yake, har ma suna iya sukar tauhidi. Wani ma sai yi zagi ya ce tauhidin kaza ku dame mu da tauhidi tauhidi, sai ga to shi kuma alqur'ani ya nuna cewa dama duk mutumin da akwai matsala a zuciyar shi to tauhidi fa ba ya son shi. Idza zikira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zikira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. A cikin wuta Allah zai ce bi in wuta zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi. Don haka hatsari ne mutum ya dora jayayya da tauhidi ko ya dora wulakantar da tauhidi, yana ganin wato zance ne na banza. Hawar da kaji wani sakare mana cewa wai tauhidin mi kai ko ta mamu tauhidi mu manzo muke so, wai shi ya riƙe annabi, wai shi ba zancen tauhidi yake ba. In lam takun hadhihi al af'alu ya ulama shirkan, ya ce ya ku malamai, idan waɗannan abubuwan da ake yi a wajen kaburbura na waliyai da ƙubobi waɗannan suka zamo ba shirka ba ne, fama shirku, to menene shirka? Ƙululi, ku faɗa mani menene shirka, a wai ta ido ko kuma ku yi nisa idan ba za ku iya bayani ba. Ana malam kenan yana kafa musu hujja da cewa in dai waɗannan a zo akan kabari a ɗora kiran shi irin yadda ake kiran Allah, a ɗora neman agajin na cikin kabari, A ɗora bautar su. In ya zamana wannan ba a kiran shi da suna shirka, to ne shirka ke? Wato duk in ka ɗauko komai ne mutum zai fassara shirka da shi, to in ka auna a iri ɗaya ne. Manufan mushriki da bautar gunki da bautar wani Allah irin manufar waɗannan mutanen ne. Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Ai su ba su ce su alloli ba ne, amma suna bautar waliyai da zuwa wajen su saboda su makusantan Allah ne, dan su kusantar da su zuwa ga Allah. Shine ya ce in lam takun hadhihi al-af'alu ya ulama shirkan fama shirku qulu li aw da'idu. Idan waɗannan ayyukan ba su zamo shirka ba, ya ku malamai, to ku faɗa mani menene shirka ko kuma ku yi nisa. Kenan kaga wannan kawai hujja ne akan malaman da suke yin tsaye wajen ba da kariya akan wannan abubuwan. Kasan da har wallafa wallafa malamai sun yi, wanda suke masu bautar kaburbura sun yi wallafa wallafa wajen ba waɗannan abubuwan kariya da kuma nuna cewa a ba shirka ba ne ba, ai waliyai ne, suna da matsayi, sun cancanta a yi haka. To dama babu wani abin da babu masu ɗaure mai gindi. Yace in lam takun hadhihi shirkan falaysa ala wajhi al-basitati shirkun qattu yantaqad. In dai waɗannan ba su zamo shirka ba, to kawai bisa ban ƙasar nan babu wata shirkar da za a dora zargi. In dai wannan ba shirka ba ne, to babu wata shirka kwata-kwata bisa ban ƙasa kenan, ba a samun shirka. In dai tabbas waɗannan ya tabbata ba shirka ba ne, mallam ya ce to babu shirka a duniya. Babul imani bil mala'ika, babi na imani da mala'iku. Wato kamar yadda a can baya ya bayanin cewa mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaban sahabbai akan sharhin wato ababe na addini, sai ya ci gaba da bayaninsu, amma sai ya fara gabatar da waɗanda suke da mahimmanci, shine al-imanu billah, ya fara gabatar da su. To haka nan ya biyo da yanzu al-imanu bil mala'ika ko babul imanu bil mala'ika, babi na imani da mala'iku. Wa bil mala'ikati rusulil kirami ibadillahi nu'minu khabu man lahum abadu min duni rabbi ta'ala wattababu liman kanu lahu wa lahum wal mursalin adu bal hum ibadun kiramun ya'maluna bi amri llahi laysa lahu niddun wala waladu minhum aminun liwahyi llahi yublighuhu li rusulihi wa huwa jibrilun bihi yafidun وللرياح وقطر والسحاب فميكال بذاك إليه الكيل والعدد. Yace wa bil mala'ikatir rusul kiram, kuma game da mala'iku manzanni masu karamci, ibadillahi bayan Allah, nu'minu muna imani, khabu mallahum abadu, waɗanda suka bauta masa sun tabi. Ma'ana yana tabbatar da cewa bayan imani da Allah wanda ya kumshi tabbatar da sifofin shi, wanda kuma kishiyan shi shine yi mai shirka, ɗaya tashi da bauta, shine imani da shi bayan tabbatar mai da sunayen shi da sifofi. To yanzu ya zo akan bayanin imani da mala'ikun Allah. Na farko ya bayanin cewa wannan mala'iku cikin su akwai manzanni, ‘yan aiken Allah kenan, rusulul kiram, ‘yan aike ne masu karamci su ma. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ba haka kuma duk wanda Allah ya zaɓe shi manzo, to tabbas wannan Allah ta'ala ya ga ingancin shi da cancantar shi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Dan haka mala'iku, kuma game da mala'iku wanda manzanni ne, ‘yan aiken Allah masu karamci, kuma bayi ne na Allah, ba ɗiyan Allah ba ne ba. To wace nu'minu mun yi imani da haka, khabu mallahum abadu, ya ce waɗanda suka bauta masu sun taɓe, sun yi asara. Min duni rabbi, suka bauta masu koma bayan Ubangiji na ta'ala maɗaukaki. Wattababu, kuma asara da taɓewa, liman kanu lahu wa lahum wal mursalina adu, ga wanda suka kasance maki a gare shi. Liman kanu kenan ga wanda su mala'iku suka kasance lahu gare shi, wa lahum wal mursalina adu, kuma suka zamo maƙiya gare su da manzanni. Ana yana nuni akan aya alquran da tace man kana aduwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Ana kenan duk wanda mala'ikun Allah suke kiyayya da shi ko kuma shi yake kiyayya da su, to wannan ya taɓe, yayi asara. Domin Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kasance maƙiyi ga man kana aduwwan lillahi, wanda ya zama maƙiyin Allah ne, wa mala'ikatihi da manzannin shi, wa rusulihi da manzannin shi ko. To kaga can wa mala'ikatihi wa rusulihi, da aka ce wa mala'ikatihi duka mala'iku sun shigo, da aka ce wa rusulihi wasu mala'iku sun ƙara shigowa, domin su ma cikin su akwai rusul kuma. Da haka wanda duk ya ƙiyayya da su ya taɓe. Kuma nan martani ne yake maida akan Yahudawa wanda suka ce su mala'ika Jibrilu maƙiyinsu ne, wai Mika'ilu shine masoyinsu.
Dalilin su suka ce domin Jibrilu shi yake zuwa da azaba da bala'i da fushi, shi kuma Mika'ili shi yake zuwa da arziki da alheri da ruwan sama da tsirrai. Da haka suke ƙaunar Mika'ilu, suke kiyayya da Jibril. Suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wa yake kawo ma sako, in dai Jibril ne to ba mu binka, dan wannan makin Yahudawa ne. Allah ya ce man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbi. Bal hum ibadun, ya ce ba haka ba, su mala'ikun nan bayi ne, kiramun bayi ne masu karamci, bal ibadun mukramuna kamar yadda Allah ya faɗi. Ya'maluna bi amrillahi, suna aikatawa da wato umarnin Allah. Idan Allah ya masu umarni, la ya'suna Allah ma amar wa yaf'aluna ma yu'maru. Laysa lahu niddun, Allah baya da wani kishiya, wala waladu, baya da ɗa. Don haka su ba tsaran Allah ba ne balle ka bauta musu, sannan kuma ba ƴaƴan Allah ba ne balle ka ce suna da wani wato kaso cikin bauta. Minhum aminu, ya ce daga cikin su akwai aminu li wahayillahi, amintacce ga wahayin Allah shine mala'ika Jibril. To dama yana cikin imani da mala'iku, imani da wato sunayensu, wanda aka san sunan shi kuma sunan shi ya zo a nasi, ka tabbatar da wannan mala'ika ne, wanda aka san ayyukansu ka tabbatar da ayyukansu wanda dalilai suka faɗi. Sannan akwai imani a dunkule da imani a rarrabe. Shine ne yake fayyace zance cewa daga cikin mala'ikun nan akwai amintaccen Allah ga wahayin shi, shine mala'ika Jibril. Yublighuhu li rusulihi, yana isar da wannan wahayi zuwa ga manzannin Allah. Wa huwa Jibrilun bihi yafidu, shine mala'ika Jibril da wahayi yake zuwa wajen manzanni, yanan bihi yafidu, da shi wahayin yake zuwa. Walirriyahi wa qatarin was sahabi famikalu, wanda yake kula da iska da kuma wato ruwa, was sahabi da gizagizai, famikalun, to wannan mala'ika Mika'ilu ne. Bi zaka ilaihi alkailu wal adadu, dan haka da wannan kenan ilaihi alkailu wal adadu, zuwa gare shi ne awo yake da kuma lissafi. Ana Mika'ili kenan shi Allah ya wakilta a wajen kula da iska da caccanza iska da kuma wato zuwa da shi, da kuma shi Allah ya wakilta a wajen kula da wato sabkar da ruwan sama shine kafar. Wasahaba, haka shi Allah ya wakilta wajen kula da gizagizai, a tarwatsa su ko a halhaɗa su ko a wato kora su zuwa wani waje, duka shi aka kula da wannan. Da haka ya ce fa mikalun bi zaka ilaihi alkailu, da haka in dai game da wannan ne to zuwa gare shi ne ma'auni yake, wal adadu da adadi. Ana alkaili shine abin da ake auna, abin da ake awo da shi. Al'adadu kuma lissahi ko. Don haka abin da yake nihi da alkaili nan wurin yana nihin kenan abin da ya shahi abinci, abin da ya shahi abinci na tsirrai wanda ake fitarwa a gonakai da cikin hadamu. Wannan ma'auni nawa alkailu ko guda nawa za a fitar, Allah ya wakilta shi ga Mika'il. Da haka Mika'il ya san ko tiya nawa ya kamata a fitar a gonarka, shine ma'ana awan abin da ya dace a fitar da shi ya riga ya san shi. Kuma al'adadu kuma yana nuni akan ɗigon ruwan da yake zuba, ɗigo nawa ne ya dace a ce na ruwa ya sauka a gari kaza ko a yanki kaza ko a daji kaza ko a tsabbace kaza. Wannan mala'ika Jibril duka zuwa mala'ika Mika'il kenan, duka zuwa gare shi ne wannan yake. Yace kaza kaza ka bisuri Israfil wukila wa huwa al'ana muntazirun an ya'zana samad. Yace kaza ka bisuri, haka ma game da ƙaho, Israfil wukila, an wakilta mala'ika Israfil kenan game da busa a cikin ƙaho wanda Allah ya ambata wa nufiqa fi suri. To wannan mala'ika Israfil shine aka wakilta da haka. Wa huwa al'ana muntazirun, kuma yanzu nan yana nan yana jira an yi adana samadu, Allah wanda shine as-samad yayi izini kawai ya busa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa an'am wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarn yantaziru mata yu'maru bin nafkhi fayanfukh. Manzon Allah ya ce taka zan ji daɗin ni'imomin duniya, alhali wanda aka wakilta da busar ƙaho ya riga ya sanya shi a baki. A wata riwaya aka ce har ma ya karkato kanshi, jira yake kawai yaushe za a ce mashi busa ya busa. Kenan kaga shine malam nan yake nihin cewa wa huwa al'ana muntazir, shi yanzu nan yana nan yana ta jira an yi azama samadu, Allah ya mai izini kawai ya tada wato lamurra. Wa hamilul arshi ma'a man hawlahum zikiru wa za'iru baitihi al-ma'muri muftuqidu. Wa hamilul arshi, ya ce da mala'iku waɗanda suke ɗauke da al'arshi.
Kenan wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Kenan akwai mala'iku wanda su kuma aikin su shine ɗaukar al'arshi ma'a man hawlahum, tare da waɗanda suke kewaye da su, allazina yahmiluna al'arsh wa man hawlahum yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna liman fil ard. Dan haka hamilul arshi su ma mala'iku ne na musamman wanda Allah ya ware su kan wannan aiki. Zikiru ya ce an ambace su, dole ne ka yi imani da cewa akwai mala'iku masu wato ɗaukan al'arshi. Wa za'iru baitihil ma'amuri, da mala'iku masu ziyarar ɗakin Allah wanda aka kira Allah ya ambace shi wal baitul ma'mur ko wanda aka ce ɗakin Allah ne wanda yake setin ɗakin Ka'aba a can sama, kuma adadin mala'ikun da suke kewayen shi wato sun fi adadin mutanen da suke kewayen ɗakin Allah a bisa ban ƙasa. Kamar da wasu riwayoyi suka nuna cewa a kowane yini mala'ika 70,000 ke zuwa ya kewaye Baitul Ma'mur, idan suka tafi kuma ba su ƙara dawowa har ranar alkiyama, kuma kowace yini wasu 70,000. Don haka kenan rundunar Allah suna da yawa. Wa za'iru baitihil ma'muri maftuqidu, ya ce ba a rasa su ba duka. Wal hafizuna alaina al katibuna lima nas'a wa fil hashr yu'ta bihim shahidu. Yace wal na'am wal hamil wal hafizuna alaina, ya ce da waɗanda suke tsaro a gare mu, alkatibuna waɗanda suke rubuta lima nas'a abin da muke aikatawa, wa fil hashr yu'ta bihim, kuma a taron kiyama za a zo da su shahidu su yi shaida, su ba da shaida kenan akan abin da suka tabbatar, abin da suka rubuta. Kamar da Allah ta'ala ya faɗi ayoyi daban-daban, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun wa yursil alaikum hafazatan hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haq wa akharuna bihifz al-abd qad wukilu hatta idza ja'ahu al-maqdur lam yafidu. Yace wa akharuna, da wasu na daban mala'ikun, bi hifzil abdi qad wukilu, wanda an wakilta su a wajen tsare bawa da kula da shi. Wato mala'ikun da Allah ya wakilta su dora tsare mu ba domin kashe ɗanu su fiffizge mu. Hatta idza ja'ahu al-maqdur, sai lokacin da abin da Allah ya kaddara mai ya zo, lam yafidu, a lokacin kenan wato mala'ikun ba za su zo su bashi kariya ba. Shine lam yafidu, a lokacin da abin da Allah ya riga ya kaddara mu. Wannan kuma suratul ra'd ta yi ishara akan haka nan ko Allah ta'ala ya ce wala mala'ikatu min khifatihi lahu mu'aqibatun ko tace lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. To ga wannan aya ta yi nuni akan wannan mala'ikun wanda suke tsare bawa, suke kula da shi gaba gare shi da dama da baya gare shi, suna kulawa da shi tare da umarnin Allah da tsarawan shi. Shine ya ce wal mautu wukila, kenan suna tsare shi game da dukkanin wasu miyagun kaddarori da matsaloli na rayuwa, amma in mutuwa ta zo to shikenan ba su iya bashi kariya akan mutuwar. Wal mautu wukila haqqan bil wafati li ruhil abdi qabdan idha minha khala al jasad. Yace wal mautu wukila haqqan, haka ma akwai mala'ikun da aka wakilta game da mutuwa, yana nuni akan mala'ikan mutuwa, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Yace tabbas an wakilta bil wafati li ruhil abdi, domin karɓar rai na bawa, qabdan a karɓan shi, idza min hakal jasadu, idan wato jiki ya wohinta daga wannan rai, to su suke karɓan wannan rai. Ina ma'ana na nihin akwai mala'iku almuwakkaluna bi qabdil arwah. Wa munkarun wa nakirun wukila bi su'alil abdi fil qabri amma kana ya'taqidu. Yace kuma akwai munkar da nakir, munkarun da nakirun, wanda mala'iku ne waɗanda aka wakilta su domin tambayar bawa fil qabri a cikin kabari, amma kana ya'taqidu. Wato wannan shine abin da ya tabbata. To amma wanda suke cewa akwai mubashir da bashir kuma cikin mala'ikun, wannan su ne wanda suke ma masu imani, sun ce munkarin da nakir wannan na mutanen banza ne da kafirai. To Allahu alam da wannan zance, Imam Suti ya kawo shi kuma can baya a cikin wani littafi da muka karanta mun wuce wannan mas'alar. Yace kaka wa munkarun wa nakirun wakila, an wakilta su bi su'alul abd ta wajen tambayar bawa fil qabri a kabarin shi, amma kana ya'taqidu, game da abin da yake da kudiri, menene aqidan shi, sannan suna mai wannan tambaya. Kazaka ridwanu fi a'wanihi khazan li jannatil khuld bushra man biha wu'idu. Yace kazaka Ridwan, haka ma Wato akwai mala'ikan Allah Ridwan fi a'wanihi, a cikin mataimakan shi, khazanu li jannatil khuld, wanda su ne waɗanda suke kulawa da aljanna ta dawwama. Bushra man biha wa'id, bushara ya tabbata ga wanda aka masu alƙawali da wannan aljanna, Allah ya samu na ciki. Kaza zabaniyatun nirani yaqdumuhum fi sha'niha malikun bil ghaibi yattaqidu. Yace kaza zabaniyatun niran, haka ma mala'iku zabaniyawa na wuta waɗanda suke kula da wuta, yaqdumuhum fi sha'aniha, wanda yake jagorantar su a wajen sha'anin kula da wuta, malikun shine malik, kamar yadda Qur'ani ya sarraha wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka bil ghaibi yattaqidu. Yace yana taruruwa da wato baƙin ciki da hushi, ma'ana kullum cikin hushi yake da ɓacin rai, yana ta ƙara kumbura. Wa aqaruna fasayyahuna haythu ataw majalis dhikri haffu man biha qa'adu. Yace da wasu mala'ikun na daban, fasayyahuna, su waɗannan masu yawo ne a bisa ban ƙasa, haythu ataw majalis dhikri haffu, duk inda suka zo suka tar da wajajen zikiri sai su kyakkewaye, man biha, waɗanda ke wannan majalisi na ambaton Allah, qa'adu, sai wanda suke zazzaune, mala'ikun sai su kewaye su, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ambata a ingantaccen hadisi. Wa ghairuhum, yace kai da ma wani, ma'ana kenan ya zana ma tafsili na ayyukan mala'iku, sai ce da wani su ma min junudin laysa ya'lamuha illa al-alimul khabirul wahidul ahad wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Yace da ma wani su na rundunar Allah wanda babu wanda ya san su sai shi al-alimul khabir, masani wanda yake mai bada labari, al-wahidul ahad, guda ɗaya kwara ɗaya. Babu al-imanu bi kutubillahi munazzala. Bada kenan bayani bisa kan al-imani bil mala'ika, sai al-iman bil kutub, imani da littattafai al-munazzala waɗanda aka saukar da su. Wa kutubuhu bil huda wal haqqi munzalatun nuran wa dhikra wa bushra lil ladina huɗu. Thumma al-qur'anu kalamullahi laysa kama qala alladhina ala al-ilhadi qad maradu, ja'dun wa jahmun wa bishrun thumma shi'atuhum ala fa bu'dan lahum bu'dan wa qad ba'idu. Takallama Allahu rabbul alamin bihi qawlan wa anzalahu wahyan bihi ar-rashadu. Natluhu nasma'uhu narahu naktubuhu khattan wa nahfazuhu bil qalbi na'taqidu. Wa kullu af'alina makhluqatun wa kadha alatuna الرق والأقلام والمدد. وليس مخلوقا القرآن حيث تلي أو خط فهو كلام الله مسترد. والواقفون فشر نحلة وكذا لفظية ساء ما راحوا وما قصدوا. Yace wa kutubuhu bil huda wal haqqi munzalatun, kuma littattafan Allah an saukar da su da shiriya, an saukar da su da gaskiya, nura suna matsayin haske, wa zikira suna matsayin tunatarwa, wa bushra lil ladina huɗu kuma suna matsayin bushara ga waɗanda aka shiryar da su. Kenan littattafan Allah gaba ɗaya wanda Allah ta'ala ya saukar da su duka ya saukar da su ne da gaskiya tabbas, sannan kuma da waɗannan sifofin wanda duka Alkur'ani ya tabbatar da su. Thumma alqur'anu kalamullah, yace sannan Alqur'ani wato wanda shi ma ɗaya ne daga cikin littafan da aka saukar, maganar Allah ne, laisa kama qala allazina alal ilhad qad maradu, ba kamar yanda waɗanda wato suka yi taurin kai ba, suka yi tsaya akan ilhadi, ma'ana mulhidai waɗanda suka ce Alqur'ani ba maganar Allah bane ba, suka ce Alqur'ani halittar Allah ne. Yace ba kamar yanda su suka faɗi bane ba. Kenan Alqur'ani maganar Allah ne, shine aqidar ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda ina ga da wuya mun karanta wani littafi wanda bai kawo wannan matsala ba ko cikin littafin da mun karanta duka na baya. Yace sai ya ambaci wasu daga cikin jagororin batattun da suka ce Alqur'ani wato halitta ne. Yace Ja'dun wa Jahamun wa Bishr, wa'annan mutanen guda uku, da Ja'du ibn Dirham wanda can shi ma mun sha faɗin labarin shi, wanda ɗaya ne daga cikin wanda Jahama ya karatu a wajensu, ya ɗauko miyagun aƙidun shi daga waje, wanda Khalid al-Qasari shine yayi layya da shi ranar layya, lokacin da ya huɗu ba ya ce ya ayyuhan nas insarifu ila adahikum fa inni mudahhin bi Ja'd ibn Dirham za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila wala kallama Allah Musa taklima. Kawai sai ya sauko ya layya da shi wannan, wanda Ibn al-Qayyim ya nuni akan wannan, yace shakara dhahiyata kullu sahibi sunnatin lillahi darruka min akhi al-qurban min ajali za dhaha bi Ja'd Khalid al-Qasari yawm dhaba'ih al-qurban. To wannan shine Ja'd ibn Dirham da Jaham ibn Safwan, shi kuma Wannan mugun hallakakki ne wanda mun sha ambata shi. Wa Bishir, Bishir shi kuma shine Bishir ibn Ghiyas al-Marisi, wanda wato waɗannan mutanen guda uku dukkaninsu suna da aƙidan cewa Alƙur'ani halitta ne. Yanan suna cikin jagorori wanda suka jagoranci wannan magana. Thumma shi'atuhum, sannan wato jama'ar su waɗanda suke akan aƙida irin tasu. Kenan ala ya ce ku saurara, fa bu'dan lahum, bu'dan nisanta ya tabbata gare su da nisanta, wa qad ba'idu, kuma haƙiƙa sun yi nisa. Takallama Allahu rabbul alamin bihi qawlan wa anzalahu wahayan bihi ar-rashad. Allah ubangijin talikai shine yayi magana da wannan alqur'ani qawlan, wato fada, wa anzalahu kuma ya saukar da shi wahayan a matsayin wahayi, wato bihi rashadu, da shine ake samun shiriya da wanda yake neman shiriya. Natluhu, nasma'uhu, narahu, naktubuhu khattan wa nahfazuhu. Waɗannan ababen da ya faɗi duka martani ne akan waɗanda suke masu bid'a, tunda akwai wanda suke cewa eh, alqur'ani magana Allah ce, amma dai rubutun da muke yi, wanda muke rubutawa wannan abin da muke rubutawa wannan tawada ne da alƙalami da takardu, su wannan halitta ne. To sai ya ce a'a, alqur'ani maganar Allah ne, na tuluhu, wannan wato muke karantawa kenan. In an karanta, me aka karanta? Maganar Allah aka karanta. A banin kenan, saboda su waɗanda suna da barbaru wajen kore dai, wato wajen sanya shubha da kuma nuna cewa a ba dai duka ba za a cewa maganar Allah ne. Shine ya ce natluhu, muna karanta shi kenan, bi alsinatina, da harsunanmu. In mun karanta da harsunanmu za mu ce mun karanta maganar Allah, zancen Allah muka karanta. Nasma'uhu, idan mun ji shi, bi azanina, da kunnuwanmu, to maganar Allah muka ji. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Narahu, ya ce muna ganin shi, in mun gane shi za mu ce mun ga maganar Allah kenan, da mun gan shi da idon mu to maganar Allah muka gani. Naktubuhu, haka muna rubuta shi, lokacin da muke rubutawa maganar Allah muke rubutawa. Alƙalami tabbasa halitta ne, tawada halitta ne, amma abin da muke rubutawa na alkur'ani wannan magana Allah ne muke rubutawa. Yace khattan, haka a zane, wa nahfazuhu, kuma muna haddace shi a cikin zukatanmu. Kenan abin da muka haddace a cikin zukatanmu maganar Allah muka haddace, amma su zukatan namu ba maganar Allah ba ce, halittar Allah ce. Kenan ce wa nahfazuhu bil qalbi na'taqidu, kuma muna haddace shi da zuciya, kuma muna kudirce cewa waɗannan ababan guda nawa? Guda natluhu, nasma'uhu, narahu, naktubuhu, nahfazu, wannan guda biyar ko? To waɗannan guda biyar ɗin duka muna kudircewa duk lokacin da muka samu wato littafin Allah a ta hanyar ɗaya daga cikin biyar ɗin, to littafin Allah ne. Lokacin da muka karanta da harshenan mu, wato maganar Allah muka karanta. Lokacin da muka ji shi da kunnuwan mu, maganar Allah muka ji. Lokacin da muka gane shi da idan mu, maganar Allah muka gani. Lokacin da muka rubuta shi da hannun mu, maganar Allah muka rubuta. In muka haddace shi, to maganar Allah muka haddace. Wa kullu af'alina, ya ce amma dukkanin ayyukan namu wanda muke, makhluqatun, su wannan halittu ne. Kenan ayyukan mu gaba ɗaya, kamar inda wasu ke cewa ko as-sautu sautul qari wal kalamu kalamul bari. Dan haka sautin mu wanda yake fita, wannan sautin mai karatu ne. Muryarka babba ce, karama ce, ya take da gumza da cida cikin ta, duka dai wannan muryarka ce kai mai karatu, amma maganar Allah ce. Haka akwai wanda akwai kamar yadda zai nuni akan sunan wurin wanda ake ce ma lafuziyya ko suna cewa lafuzi bil qur'ani makhluqun. To don martani akan su ne ya ce wa kullu af'alina makhluqatun, dukkanin ayyukan da muke yi in muka tashi muka tanadi tawada, wannan abubuwan halitta ne. Ayyukan mu, Allahu khalaqakum wa ma ta'malun, ayyukan mu duka Allah ya halicce su. Wa kaza alatuna, haka ma ababan da muke amfani da su wajen rubuta alqur'ani ko arraku, kamar kyallaye ko kuma fatu wanda muke rubuta alqur'ani a kansu, wal aqlamu, da alqalumma, wal mudadu, da tawadan da muke rubutawa da shi, waɗannan dukkaninsu wato halitta ne. Walaysa makhluqan alqur'anu haythu tuli, a shi kuma alqur'ani a duk lokacin da aka karanta shi, to wannan fa ba abin halitta ba ne. Duk inda aka karanta qur'ani to an karanta maganar Allah ne. Aw khutta, ko kuma aka zana shi, fa huwa kalamullahi mustaradu, to wannan maganar Allah ne wanda yake mai dorewa. Wal waqifuna fa sharrun nihla, ya ce alwaqifa wannan su ne mahi sharrin wato aqida, mahi sharrin addini.
Yana martani akan mutanen da suke waƙafi, kamar yadda muka karanta can baya: wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan kama qala atba'un li jahmin wa asjahu, cikin ha'iya go ya ce kar ka kasance cikin waɗanda suke waƙaf game da alqur'ani. Su wane ne alwaqifa? Masu cewa mu dai ba mu cewa halitta ne, kuma ba mu cewa ba halitta ba. To kenan alamar sun rudu, shubha su jaham ta kai akan su. Duk wanda ya kai bai iya cewa halitta ne, bai iya cewa ba halitta ba ne, shubuhar da su jaham suka kawo ta mai tasiri. To kasancewa ta mai tasiri kawai an ba da shi yana cikin su shi ma. Da haka suka ce alwaqifa waɗannan su ma an bid'a ne, cewa kawai ana la aqulu alquran makhluq wa la aqulu alquran ghayr makhluq. To ya ce wal waqifuna, waɗanda suke cewa mu za mu yi waƙafi, fa sharru nihlatin, waɗannan fa sharrun nihla su ne mafi sharrin waɗannan wato mutanen da suke bin tafarki. Wa kaza lafaziyatun, haka ma lafaziyya. Kenan lafaziyya su kuma su ne waɗanda suke cewa lafzi bil qur'an makhluq. To su ma waɗannan sa'a ma rahu wa ma qasad, abin da suka nuha da abin da wato suka je akan shi yayi muni. Sa'a ma rahu ma'ana sa'a ma zahabu ilai, abin da suka je zuwa gare shi yayi muni, wa ma qasadu, da abin da suka nuha duka yayi muni. Domin mutum ya ce wato lafzi bil qur'ani makhluq, to ba wannan magana dole tana buƙatar tafsiri, kamar yadda can baya mun yi wannan bayanin ko. Shin in mutum ya ce lafazi na na alqur'ani halitta ne, to za a tambaye shi me kake ni? Domin wannan dunkulallen magana ce wadda in aka kale ta a dunkule to shubha ta yi tasiri ga wanda yake faɗinta. Me kake nihi da cewa lafazinka wanda kake furta na alqur'ani halitta ne? Idan ya ce ina nihin wato lafazi na wanda ni nake furtawa, sauti na wanda nake huddawa, wannan halitta ne, to wannan gaskiya sautin ka ne, dama halitta ne wannan. Amma in yana nihin abin da nake furtawan, abin da shi sautin yake furta, to wannan magana Allah ce, ƙarya ce kake. Babu al-imanu bir rusul alaihimus salam, babi na imani da manzanni kenan alaihimus salam. Wa rusulu haqqun bila tafriqa bainahum wa kulluhum lis-siratil mustaqim hudu. Yace wa rusul haqqun, manzanni gaskiya ne su ma manzannin Allah, bila tafriqa bainahum, ba tare da rarrabewa ba tsakanin su, kamar yadda wasu suka yi. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan. Haka cewa mu an yi imani, kamar da dama ce bai imani da wani manzo guda ba, kawai kafiri ne shi. Dole cikin wato aqidar musulunci sai mutum ya imani da dukkanin manzannin Allah. Kaga Yahudawa sai suka ce sun yi imani da manzanni, amma suka ƙaryatar da manzanni guda biyu. Yahudawa suka ƙaryatar da annabi Isa ko annabi Isa suka ce a kawai ba annabi ba ne, ba su yarda da shi ba. Wanda shi a wajen nasara suna ganin Yahudawa su ne suka zalunci Isa, su suka kama shi, suka yi taba kaka da shi, suka sandare shi, suka buga mai kusoshi ga katakai, wanda Alkur'ani ya nuna ƙarya ne, ba annabi Isa ba ne akan haka. To su a littafansu, saboda tsananin su ma sun yarda Yahudawa ba su yi imani da Isa ba, su suke ba da wannan labarin a littafansu. To kaga sun ƙaryata annabi Isa, sun ce kawai macuci ne, dan sihiri ne, maƙaryaci ne, mamashi ma sun jehe ta da zina, sun mata ƙazahi da makamancin haka. To haka suka zo kuma suka daɗa akan ƙaryata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan sun gano shi, sun san shi tabbas shi ne, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul Baqara ya ce hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Kawai hasada wadda take cikin zukatansu bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun gano shi. To haka su kuma nasara, su sai suka yi imani da Annabi Musa da Isa, duka suka garganta su, amma da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ba su yarda annabi ba, suka riƙe nasaranci, suka ce kawai shi wannan suna shakku, suna ganin ƙarya ce yake yi, ba annabi ba ne, ba Allah ya aiko shi ba. To kaga sai suka tabbata kafirai gaba ɗaya, wanda kuma yake kwankwantan kafircin su shi ma yana bisa hanya, domin tabbas duk wanda ya ƙaryata annabi guda ɗaya to kafiri ne. Kuma wannan yana cikin hikima da sirri wanda yasa Allah ya halitta mu musulmi mu auri ahlul kitab, amma su ya haramta masa auren mace musulma, saboda mu mun yi imani da manzannin su kuma ba su yi imani da manzanmu ba. Yace to babu ba a rarrabe tsakaninsu.
Rarrabewa tsakanin su wannan nau'i na kafirci. Wa kulluhum lis-siratal mustaqim huɗu, dukkanin su an shiryar da su zuwa ga tafarki mai kakke. Wa bil khawariqi wal i'jazi ayyadahum rabbi ala al haqqi ma khanu wa ma fanad. Yace kuma Ubangiji na ya ƙarfafa su bil khawariq wal ijaz, da khawariq al adat kenan, ababan da suke sabawa al'ada na mu'jizoji, wal ijaz kenan da mu'jiza. Allah ya ba su wasu abubuwa wanda suke bayyana gare su wanda suka saba ma al'ada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da aka taba turawa illa utiya ma mithluhu amana bihi al-bashar, ba ce sai an bashi abin da kwatankwacin shi mutane suke imani. Babu annabi, saboda inda babu mu'jiza da masu ƙarya annabi ba iya bambance su da annabawa, amma da mu'jiza ne ake gano wato annabiyu da almutanabbiyu. Don wanda yake annabiyu ya zama mu'jiza ta zo ta ƙarfafa shi, almutanabbiyu shi kuma aka turke shi sai ya turku, aka kore shi sai ya koro kuma. Na ga ana ta cikin kissan Mutanabbi wannan sha'iri, an ce shi ma akwai lokacin da ya da'awa annabta, da ya je wani ƙauye ya gano garori ne shi masu da'awar annabta, da yake ƙwararre ne wajen larabci, ya ɗora ƙirƙirar wasu ayoyi yana karanta musu, yana yin kamar wahayi ne. Wannan ban san ko ta inganta ba wannan kissa. Da Mutanabbi dai ba jahili ba ne ba, ya na da ilimi, kuma cikin maganganun shi kana gano ya san abin da yake. To an ba da wata kissa nashi cewa shi ma dalilin sa mai ma Mutanabbi saboda ƙarya annabtan da yi. To na haka mu'jiza tana sa a gano lalle wannan annabi ne na gaskiya. Wa bil khawariq wal ijaz ayyadahum rabbi, Ubangiji na ya ƙarfafa su da khawariq wal adat da mu'jizoji, alal haqqi, akan gaskiyar da suka zo akan ta, ma khanu, ba su yi ha'inci ba, babu wani annabi wanda ya ha'inci, wa ma fanadu, sannan kuma ba su yi wauta ba, ba sai abubuwan da suke nuna wauta ba, kamar yadda wato Allah ta'ala ya faɗi a Ali Imran: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan. Wa faddala Allahu ba'd al-mursalin ala ba'd bima sha'a fi ad-dunya wa ma wu'idu. Kuma Allah ya hihita wasu shashan manzanni akan wani shashi, bima sha'a, da abin da ya ga dama, fi duniya, a nan duniya, wa ma wu'idu, da kuma abin da aka masu alƙawali na lahira. Kenan tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Am kenan tun a nan duniya Allah ya hita shashan su akan shashi. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd wal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Da haka a nan duniya Allah ya sa hihiku, kuma lahira can ne babban hihiku yake. Nan duniya wani ya yi wani, har a cikin sauran mutane farar hula wani ya ɗara wani a daraja da matsayi da abin da Allah ya mallaka mai a nan duniya. To lahira ma can ke da kai babban iko. Allah bai taɓa sa mutane suka zama duk ɗaya ba. Don haka demokarasi da take cewa mutane daidai suke, ƙarya ce, kuma ba za a taɓa daidaita su ba. Ko ita demokarasin a ina za taɓa daidaita mutane? Don haka mutane ba ɗaya suke ba. Allah ya hihita mutane shashin su akan sashi saboda jarrabawa ga kowa. To haka ma manzanni. To amma akwai hadisin manzo Allah sallallahu da yake cewa kar ku dora hihita tsakanin annabawa, wanda Ibnu Kathir ya kawo hadisin ƙarƙashin fasara ayat ta tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, kuma ya ba da amsoshi guda uku akan wannan hadisin. Yace za a ba da amsa kamar haka, sai ya zano amsoshi guda uku. To ga hadisi, manzo Allah yana cewa kar ku hihita wani annabi akan wani annabi, a kuma aya ta ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wa faddala Allahu ba'd al-mursalin ala ba'd bima sha'a fi dunya wa ma wa'id. Min zaka a'ta li Ibrahim khullatahu. Yace daga cikin wannan hihitawa da Allah yayi, ya ba Annabi Ibrahim al-khulla, kinan shi ya zama Khalilullah. Aga wannan hihiko ne mai girma. Kazali Ahmada lam yashrukhu ma ahadu. Haka ma ya ba da hulla ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da shi manzon Allah ya faɗi ko inna Allah takhazani khalila kama takhaza Ibrahim khalila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda zan riƙe wani matsayin khalili a duniya to da na riƙe Abubakar. Amma sai dai shi khalil shine masoyin da wato ya shiga cikin zuciyanka bai bar wani gurbi ba ko, shine khalil. Wannan wara ɓangare ana zancen mu wani khalili na ne, to ana nihin wanda ya shiga cikin zuciyanka ka kaunace shi, takhallala fi qalbika, kamar yadda wani sha'iri ya ce qad takhallalta fi madakhil ruhi lidha wa lidha sumiya al-khalilu khalila. To shi manzo Allah sallallahu yake cewa inda zuciyata akwai raguwar wani gurbi Inda zan sanya wani, to da zan sanya Abubakar. To don haka manzo Allah sallam shi ma khalili ne da nassin hadisi ingantacce. Kenan ya ba Annabi Ibrahim khulla, ya ba Ahmad. Lam yashrukuhuma ahadu, babu wani cikin annabawan da ya tarayya da su cikin samun matsayin khulla su biyun nan. Wa kallama Allahu Musa duna wasitatin, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa ba tare da wani wato wanda yake tafinta ba ko yake matsayin tsakatsaki. Haqqan, wannan tabbas Allah ya yi magana da shi magana na gaskiya. Wa khatta lahu at-taurata fa'tamidu, ya ce kuma ya zana mai at-taura, fa'tamidu, ya ce to ku dogara ga wannan zance. Wa kana Isa bi idnillahi yubri'u min allati su'in wa yuhyi al-mayta qad fuqidu, ya ce kuma Isa ya kasance tare da izinin Allah yake warkar da wato matsaloli, wa yuhyi al-maita, kuma yake wato raya matacce, yake raya matacce, qad fuqidu, wanda an riga an rasa su. Ma'ana nan duka ayoyin Alqur'ani ne karara. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah. Dan haka da izinin Allah duka Annabi Isa shi ma yana yin haka, shi ma abubuwa ne wanda Allah bai ba wasu annabawa. Wal kullu fi da'wati at-tauhid makhtalafu, amma al-furu'u fa fiha an-nasakh qad tajidu. Yace dukkanin annabawan nan manzannin Allah ba su yi saɓani ba a wajen kira zuwa ga tauhidi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa ka Allah ta'ala ya ce dukkanin manzannin shi sun zo suna kira akan abu ɗaya. Haka ya ta jerawa a surori daban-daban da ayoyi daban-daban, dukkanin su kenan suna wato sun haɗu a wajen da'awa na tauhidi. Wal kullu fi da'wati tauhidi makhtalaf. Haka ma sun haɗu a wajen masdari, masdarin su gaba ɗayan su guda ɗaya ne. Haka ma sun haɗu a wajen Allah, babu wani annabi wanda ya zo da wani Allah wanda ba Allah ba. Don haka ammal furu'u, amma abin da ya shahi rassa, fa fiha an-naskha qad tajidu, to cikin su kana iya samun an-naskh cikin shari'ar wannan annabi, an shahe wasu hukunce-hukunce wanda ke da kwai cikin shari'ar wani annabi. Yace don haka a ɓangaren abin da ya shahi usul, wannan asalin su guda ne, dukkanin su sun yi ittifaqi kan kira zuwa ga tauhidi. Ma ɓangaren furu kana samun azumi ya sha bamban, sallah ta sha bamban da sauransu. Illa shari'atan al-gharra fa laysa laha min nasikhin ma rasa fi ardihi Uhud. Yace sai dai shari'ar mu al-gharra wacce take mai haske, shari'ar musulunci, fa laysa laha min nasikhin, ita ba ta da wani wanda ya shahida, babu wani wanda ya shahi shari'ar musulunci, shari'a ce tabbatatta khalida. Ma rasa fi ardihi Uhud, matakar dutsen Uhud yana kahe a cikin ƙasar shi, to ba za a taɓa samun canji ba ga shari'ar musulunci, kenan tana nan tabbace. Iz kana Ahmadu khatmal mursalin faman min ba'dihi rama wahayan kadhibun fanid. Yace iz kana Ahmadu khatmal mursalin, domin wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine cikamakon manzanni. Faman min ba'dihi rama wahayan, duk wanda ya nuhaci wahayi bayan shi, ma'ana ya ce an yi mai wahayi, kadhibun, to makaryaci ne, fanidu, wawa ne, baro. Wa kana bi'ithatuhu lil khalqi qatibatan wa shar'uhu shamilun lam ya'duhu ahad. Wa kana bi'ithatuhu lil khalqi qatibatan, kuma ya kasance turo shi, an turo shi ne ga halittu baki ɗaya. Wa shar'uhu shamilun, kuma shari'an shi ta haɗe kowa da kowa, lam ya'duhu ahadu, babu wani wanda ya tsallake shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce bu'istu ilal ahmari wal aswadi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasrani thumma yamutu la yu'minu bi illa dakhala an-nar, wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'id, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil-'alamina nadhira, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a. Na haka annabtar ta haɗe kowa da kowa, lil khalqi qatibatan wa shar'uhu shamilun, shari'an shi ta tattare, ta tattaro, lam ya'duhu ahadu, babu wani wanda ya tsallake shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li unzirakum bihi wa man bala wa lam yasa ahadan wa lam yasa ahadan anha al-khuruj walau kana an-nabiyyuna ahya'an laha qasad. Yace wa lam yasa ahadan anha al-khuruj, babu wani wanda yake yalwatan shi ya fita daga cikin shari'ar Allah. Duk wanda kaje ya ce shi yanzu ya yi usuli ta haka ba sai ya bauta ma Allah ba, ya daina sallah, to usulin nashi zuwa ga kafirci ne.
Amma babu wani usuli da mutum za a ce ya kai matakin da kawai shi ya huta daga shari'ar annabi ma, ko kuma ya ce ma shi ai ya huta daga shari'a yanzu ya shiga hakika. To da mutum ya huta daga shari'a bai da suna in ban da kafiri. Shi da kanshi ma kamar yanda su masu haƙiƙa kin duk sun sha faɗi. Yanzu a cikin Durratul Kharida akwai inda ɗaliban Shehu Tijjani suka rawaito yana cewa wato shi yanzu nan wurin akwai wasu abubuwa wanda yake aikatawa wanda bai da hukunci a wajen malaman duniya gaba ɗaya in ban da hukuncin kafirci da zindiƙanci. Ya ce amma a haƙiƙa saboda su ba masu ilimin haƙiƙa ba ne, masu ilimin shari'a. Wallahi da yawa daga cikinsu sun kansu shaidu da cewa suna aikata abubuwa wanda zindiƙanci ne a zahiri, amma a haƙiƙa wai menene? A haƙiƙa kusanci ne ga Allah. Kaga shi kuma shari'ar Allah wannan yin ƙarya ne ga shari'ar Allah ka ce mata tana da zahiri tana da baɗini ko tana da haƙiƙa tana da shari'a, wannan ƙarya ne. Ya sami masu martani ya ce wa qalu li ilmi llahi zaharun wa batinun wa batinuhu yabdu ala ahli wasulati. In ce shari'a ilimin Allah yana da zahiri da baɗini, baɗini yana bayyana ga wanda suka yi wusuli, wannan duka zancen banza ne. Da haka nan malam ya riƙe da cewa babu wani wanda ya yalwace shi ya fita daga shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai ba zancen wani ba dan haura hulla ya huta, walau kana nabiyuna ahya'an, da a ce annabawa gaba ɗaya suna da rai laha qasadu, da ita za su nufa wannan shari'ar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma dalilai da yawa sun tabbatar da haka. Daga ciki akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga Umar Ibn al-Khattab ga hannun shi akwai wasu takardu, ya ce mashi ma haza ya Umar, ya ce sahifatun min at-Taura, sai ce alqiha ya Umar, wallazi nafsi bi yadihi law anna Musa ibn Imran hayyan lama wasi'ahu illa an yattabi'an. Yace ka jefar da su ya kai Umar, na rantse da wanda raina yake ga hannun shi, inda Musa dan Imran shi ba shi aka saukan ma at-Taura ba, to inda a ce yana da rai da babu abin da zai loce shi sai dai ya bi. Don haka da annabawa gaba ɗaya suna da rai da manzo Allah za su yi. Kaga wanda zai zo ya ce shi ma annabi ne yana da wani tsarin shi, wannan balidi ne bai san inda aka dosa ba. Kamar yadda wannan yan Ahmadiyya, wannan Ahmad kin nasu ya zo da wasu sabon shari'o'i yana nuna cewa shi ma aiko shi Allah ne. Yana tunanin mun zo wurin tsayawa, nan za mu kwana a nan wurin insha Allah ta'ala. Karatu na gaban Allah ya samu na cikin masu rai sai mu tashi babun al-imanu bil yawmil akhir. Na'am, kenan akwai ragowar minti 3. Wa alaikum salam.
Malam, kamar wannan Hassan Malik cikin maganar shi yake magana kamar in wani suka kore ma Allah sifofi, sai yake magana su ahli sunna sai suka sanya Allah subhanahu wa ta'ala jiki kamar irin su Ibn Taymiyyah da Ahmad bin Hanbal da sauransu. Kamar shi ko mene ne ƙarin bayani akan irin haka maganganun shi?
Ya ce sun samu Allah jiki wanda suka kore mai sifofi.
Eh, sun sanya ma Allah jiki.
To abin da yake nihi kamar da kace ya ce su Ibn Taymiyyah da su Ahmad ibn Hanbal, su ba su ne suka kore ma Allah sifofi ba, shi mai magana shi ne ya kore sifofin. Kamar yana tuhumar su da cewa sun sanya ma Allah jiki saboda sun tabbatar da sifofi. Ai su wanda suka tabbatar da sifofi su ne ake zargi da cewa su ne yan bid'a ake ce masa mujassima ko? Abinda suke ni da mujassima cewa sun ce ma Allah yana da jiki saboda Allah ya ce yana ji, sun ce eh yana ji. Sannan kuna nan ji irin na dan adam ko? Don ba mutum bai ce maka ma mujassimi dan ka tabbatar da sifa sai in ya fara sifanta Allah, shi ya fara kamanta Allah da halittu sannan ya ma hukuncin cewa kai mujassimi. Amma kai da ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar kuma ka ce min ghairi tamthilin wala takyifin wala ta'til, kai ka gama zance. Amma yanzu shi shine yayi imajina abin sai ya ce to in an ce yana ji kenan suna nihin kamar yanda halittun shi suke ji, to mujassima ne sun kamanta shi da halittu, suna nihin yana da ji. Kuma abin da yasa su suke cewa mujassima domin su wajen su tabbatar da Allah yana da zati, to tabbatar mai ne da jiki kawai. Kawai su dole ka yarda Allah bai da zati sai dai ya shiga cikin halittun shi, su ne mazahar na zatin shi. Amma in ka ce Allah yana da zati, ka tabbatar da zatin Allah, ka tabbatar da sifofin Allah, to su wajen su ma'ana kai mujassim.
Don haka ce ma ahli sunna mujassima wannan ƙazahi ne na 'yan biɗa da kuma suka na 'yan biɗa da suke yi wa ahli sunna. Kamar suna lizimta masu cewa in dai kun tabbatar da sifofi to dole kun tabbatar da jiki. Shi kuma alhali akwai bambanci tsakanin haka nan. To alhamdulillah, kenan za mu zama malam wajen.